Ba za ka iya neman mace ba tare da kana da haƙuri ba. Idan baka da haƙuri, ba za ka iya neman mace ba. Dole za ka kau da kai akan wani abun da ka gani, wani abu kuma ka fahimci me yasa ta yi kaza, wani abu kuma ka yi haƙuri, wani abu kuma sai ka yi punishing ɗinta. Never ever reward a bad behavior, but always reward a good behavior. Idan ta yi abu mai kyau, ka yaba. Idan ta yi abu mara kyau, ka yi punishing ɗinta saboda gaba kar ta yi. Because ita mace idan ta yi abu mara kyau, you understand, ka nuna baka damu ba, you understand, jibi za ta yi, gata za ta ringa yin abun ne har ya zo abun ka ga abun ya zo ya fi ƙarfin ka ma, ba za ka iya controlling ɗin shi ba. So dole ne sai ka yi haƙuri, because na farko abun da ya kamata ka fahimta shine ka fahimci nature na mata. Mata, they are emotional beings. Mutane ne masu rauni. You understand? Su all the times sai sun yi kuskure kafin su zo su yi tunani. Shi kuma namiji sai yana da kaifin hankali, yana da zurfin tunani, sai ya yi tunani kafin ya yanke hukunci. Ka ga bambancin mu da su? Su all the times sai sun yi mistake kafin su zo su yi tunani. Misali, idan ƙawarta ta ziga, tana da wanda za ta aura, ƙawarta ta ziga ta, ta zo ta ƙirƙiro ƙarya akan wanda za ta aura, za ta yadda. In ta zo suka zo suka rabu, ya je ya auri wata daban. Daga baya ta zo ta gane ƙarya ne, sai ta zo ta ringa tunanin cewa ta yi kuskure. While shi namiji idan aka faɗi magana akan wanda yake nema, zai tsaya ya yi bincike, ya yi tunani. Sannan ya zo ya gane gaskiya ne. Baya yanke hukunci haka kawai ba tare da ya yi bincike ba, ya yi tunani akan wannan magana. Zai yi tunani ya gane cewa shin wannan maganan gaskiya ne? Ba haka kawai za ka zo ka gaya min magana ban yi tunani ba. Ka ga bambancin mu da su. So dole ne idan kana tare da su sai ka fahimce su. In kana so ka fahimci mace, ka duba kakanmu Annabi Adam, yadda ya zauna da kakanmu Hauwa, Hauwa'u. You understand? So za ka duba gani ya yi haƙuri da ita, ya yi haƙuri da ita. Akwai abubuwan da ta yi, ya yi haƙuri da ita. So dole ne kai ma wanda kake tare da ita, wanda kake aurenta, dole za ka yi haƙuri da ita. Akwai wani magana da mace za ta faɗi a cikin fushi. 99% da wayansu ba su sani ba cewa idan mace ranta ya ɓaci, za ta ce me ka taɓa mata? Ranta ya ɓaci. Ranka zai, za ka ji haushi. Mutumin da kake ciyar da ita, kake tufatar da ita, komai kake mata 100%, amma ranta ya ɓaci za ta ce me ka taɓa mata? To ba har zuciyarta ba ne. In ran mace ya ɓaci, za ta iya faɗin wani kalman da ba har zuciyarta ba. Idan ta koma normal, ta zo wannan ɓacin ran ya fita daga zuciyarta, za ta zo ce ma, za ta iya denying cewa ba ta faɗi wannan maganan ba. Haka zalika za ta iya cewa ba na son ka idan ranta ya ɓaci. In ranta ya ɓaci nake nufi. Amma yawanci ba har zuciyarta ba ne. Amma yawanci maza ba su sani ba. Akwai abun da mace za ta yi ka kau da fiskanka. Akwai abun da dole sai dai ka hukunta ta. Hukunci ma mai tsauri. Akwai abun da kuma ba za ka yi haƙuri ba. Yana nan da yawa. Allah sa mu dace. Ku subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.